Da fatan alkhairi. Mai hukuncin wanda miji zai faɗa wa matarsa ta saku?
A addinin Musulunci akwai wuraren abubuwa da ba a so a yi wasa da su. Ko da mutum zai gwada wasan kwaikwayo, ba a so mutum ya yi wasa da shi. Na farko daga ciki, kada mutum ya zo ya ce shi ne Allah. Ba a yin wasa wannan. Ko wasan kwaikwayo ne, karka yadda a saka a wannan fil ɗin. Abu na biyu, ba a wasa da cewa mutum ya yi ridda, ya yi kalman ridda, ya faɗa ma kansa, ya ce shi ya yi da gangan, ba tilasta shi ba. A duniyan hadisi da ƙur'ani, amma in an tilasta maka dole, wannan kana iya faɗa. Amma haka kawai da wasa ka dinga yin haka, wannan ba a so. Har yanzu wasa na biyu, ba a so ka ce kai manzo ne. Wanda suka ce manzanni ne ma sun yi laifi. Shuja bintu Shaitan ta ce ita Rasulullahi ne. Saboda su Yahudawa su akwai annabawa. Ina wanda ta kai ma Nana wannan wanda ta kai labari ma matan ta kai labari daga fadan Fir'auna, wanda take usi din Maryam. To ita sun ba ta appointment. Su Yahudawa a littattafansu sun ce ita annabiya ne, amma mu ba a littattafanmu na Musulunci ba, saboda su annabawansu guda 48 ne su Yahudawa. Mu kuma Ƙur'ani ya faɗa guda 24 a da biyar, ina fata an gane. Sai suka cire annabawa Larabawa guda biyar. Akwai Annabi Hudu, akwai Annabi Salihu, akwai Annabi Hudu, akwai Annabi Shu'aibu, akwai Annabi Ismail, akwai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baya cikin littattafansu na Yahudanci, ba su yarda da shi ba. Baya daga cikin littattafansu. Waɗannan annabawan ba su yarda da shi ba. Na muku karatu a baya, na ɗan faɗa muku kaɗan. Abin da nake so na cire a wannan maganan, ba a wasa ka ce kai annabi ne, laifi ne. Musailamatul Kazzab shi yasa wannan ake sara mishi. Khalid bin Walid, duk barnan da ya ma Musulunci, da ya zo ya yi wannan, shi ya kai shi ƙasa a zamanin Saidina Abubakar. To don haka ana sara mishi a duniyan ilimi, ina fata an gane. Saboda haka ba a yin siffa. Sai abu na ƙarshe wanda zan faɗa, amma suna nan dama ya kamata in irga muku shi. Abu na ƙarshe, ba a so mutum ya ce ma matarsa ya sake ki. Na sake ki, sai da ce la ilaha illallah asiri min kam to mi wadata minista toye, wato ka sake ni ina zan shiga? Ca haba baby, wasa nake yi, ta saku. Kun gane? Ba a yin wasa a Musulunci mata, ko in za ka yi wasan kwaikwayon sai dai ka yi da wata, amma ba da matanka ba. In kai da matanka ka ce na sake ki, ta saku. Shi ba a yin wasa, kun gane ko? Saboda ka laifi ne babba. In mun zo wata rana muna karatu, in mun samu wajen za mu buɗe shi sai mu yi bayani da yawa. Allah ya muku albarka.
Tambaya ta ƙarshe ta ce, mai hukuncin matar da mijinta ya sadu da ita tun dare amma ba za ta yi wanka ba, ta yi wanka ba har sai da yamma?
To wannan mata, daga farko abinda za mu cire main point saboda airtime kar ya cinye mana lokaci. Manzon Allah sallallahu ya ce duk wanda sallar la'asar, ya ce hafizu ala salawati was salatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Ku kiyaye daga sallan tsakiya, wa qumu lillahi qanitin. Wato sallan tsakiya shine malamai wajen bincike da suka yi suka gano, suka ce sallar la'asar ne. Duk wanda sallar la'asar da gangan, ba bacci ba, ba an kama shi prisoner ba, ba ainihin an tilasta shi dole ba, ba wani abu ne wanda ya sha kanshi, haka kawai salin alan tana zaune, wala ko yali mo ɗon yima lale lale da yere yimɓe moɗon da yere ko bawon ko giɗɗon tiridinga. Kawai abin da ya dame ta kenan, tana wannan tana sharholiyarta, ta bar sallar la'asar ya wuce. Kaman babanta, a kama babanta a sa shi a ɗaki, a kama jatumarta a sa ta a ɗaki, a samu dukiyarta a sa ta a ɗaki, a samu ‘ya'yanta a sa a ɗaki, a kulle, a banka ma ɗakin wuta. To kama haka ne ta yi asara sallar la'asar kacal. Ba kacal ba fa, na faɗa a Hausa mu abu sai mu ce kaman kana rena shi ɗin, to wannan asaran shi kenan, balle sauran salloli. Ina fata an gane. To bari sallan nan da ta yi ya daɗe laifi ne. Sannan su malamai da suke cire, wato da suke cire munafukai a nassin Qur'ani da hadisai a duniyar ilimi, suka ce barin sallah da gangan ɗin ta bari ya wuce tana daga cikin siffan munafukai. Aka ce musu menene dalili? Suka ce ai su munafukai su ne sallah yake musu wahala. Wa idza qamu
وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى.
Kaga a can ta rasa babanta, ta rasa dukiyarta, ta rasa arzikinta ko asaran farko. To anan kuma asaran da aka sake sata, sai aka sata munafuka. Su munafikai ga abin da Qur'ani Allah madaukakin sarki yake cewa: idza ja'aka almunafiquna qalu.
إذا جاءك المنافقون.
Allah ya ce idan munafikai sun zo gaba gare ka,
قالوا نشهد إنك لرسول الله.
Suka ce lalle mun shaida kai ma'aikin Allah ne.
والله يعلم إنك لرسوله.
Ko sun shaida ko ba su shaida ba, Allah ya san kai Muhammadun Rasulullah kai.